Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Rahoton da ke ishe jaridar GTR Hausa shine direbobin tirela sun rufe titin Kano zuwa Zaria saboda harbin tayar motar ɗan uwansu da jami'an hukumar hana fasakori na kwastam suka yi saboda sun tsaye da shi yaƙi tsayawa. Shaidun gani da ido sun tabbatarwa da jaridar GTR Hausan cewa lamarin ya faru ne da yammacin yau Asabar a daidai kamfanin shinkafa na TMN da ke kan titin Zaria, inda jami'an hukumar hana fasakorin na kwastam suka fasa tayar motar direban ta hanyar harbin ta da bindiga. Tuni dai aka fara cunkoson ababen hawa, wanda wasu ganau suka tabbatar da cewa yayi nisa sosai a lokacin da ta buga wancan labari. Haka kuma majiyar da ta tseguntawa jaridar wannan labari ta tabbatar da cewa jami'an tsaron da ke kula da yankin da abin ya faru sun siyo wa direban tayar, amma ya ƙi karɓa a sakamakon yadda ya ce an siyo masa ƙarama ba kamar tasa da take babba kuma mai tsada ba. Ga dukkan masu bibiyar jaridar ta GTR Hausa dai sun ga yadda a ranar 21 ga watan Janairun da ya gabata direbobin tankar man fetur suka rufe waccan hanya ta Kano zuwa Zaria a sakamakon yadda 'yan sandan task force suka fasawa wani ɗan uwansu lagireto a sakamakon jefa masa tankin mai da suka yi saboda shi ma sun tsaye da shi yaƙi tsayawa. Haka kuma wasu mazauna yankin sun tabbatarwa da jaridar GTR Hausa cewa a halin yanzu akwai shingen bincike guda huɗu na jami'an hukumar hana fasakorin na kwastam daga garin Ƙarfi zuwa Kwanar Dawaki. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ce tana cikin shirin ko ta kwana akan cutar zazzaɓin lasa a jihar a sakamakon yadda cutar ta sanadiyar mutuwar mutum shida a jihar Kaduna mai maƙwabtaka da Kanan. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da BBC Hausa, inda ya ce tuni suka farfado da ayarin jami'an bin diddigi da sa ido kan masu lalurar zazzaɓin lasa a jihar a wani mataki na rigakafi. Baya ga haka, Dr. Labaran ya ce sun faɗakar da dukkan ma'aikatansu na lafiya domin su zuba ido kuma su kula da kansu da ma sauran dukkan marasa lafiyar da suke zuwa asibitocin sassan jihar. Dr. Bakar ya ƙara da cewa tuni suka farfado da cibiyoyin da suke kula da irin waɗannan cutuka a asibitin Malam Aminu Kano da ma cibiyar killace mutane da ke Yar Gaya. Haka kuma kwamishinan lafiyar ya bayyana alamomin cutar waɗanda suka haɗar da zazzaɓi, kasala, ciwon kai, mashaƙo, naman jiki ya dinga ciwo, amai, gudawa, tari, ciwon ƙirji, ciwon ciki da ma zubar da jini idan cutar ta ta'azzara. A ƙarshe ma'aikatar ta yi fatan Allah ya kawo ƙarshen cutar kuma ya sa kar ta shigo jihar Kano da yadda zai zama ba su kwantar da ko mutum ɗaya ba a waɗancan wurare da suka farfaɗo da su. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wata 'yan bautar ƙasa ta bogi mai suna Oge Bethel Jipope bisa laifin shiga sansanin horaswa na Magaji Ɗan Musa da ke Keffi ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Rahman Nansel ya fitar, inda ya ce wadda ake zargin ta zo ne daga jami'ar jihar Ebonyi. Nansel ya ce wadda ake zargin, wadda ɗalibar ƙarin shekara ne daga jami'ar jihar Ebonyi, ta silale ta shiga sansanin horaswa na NYSC wanda ake ɗaukar kwanaki 21 ana yi da nufin samun horo a rukunin A kashi na farko na shekarar 2024, inda daga bisani aka gano ta. Ya ce wani jami'in NYSC ne ya kai rahoton lamarin ga 'yan sanda a ranar Lahadi, kuma jami'an rundunar ne suka kama ta, inda ta shaidawa 'yan sandan cewa a shekarar 2022 ya kamata ta kammala karatunta, amma sai ta faɗi wasu kwasa-kwasai, kuma ƙoƙarinta na ɓoye ƙaryar da ta yi wa iyayenta ne ta je kasuwa ta siyo rigar kayan bautar ƙasa bayan ta silale ta shiga cikin sansanin don ɗaukar hotuna ta aika wa iyayenta kafin aka kama ta. Babban bankin Najeriya CBN ya soke lasisin wasu kamfanonin canjin kuɗi 4,173 cikin kimanin 5,000 da ake da su. Matakin ya biyo bayan sake dawo da tsarin sayarwa da kamfanonin dala da tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ya soke a mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari.
Bankin ya ce rashin sabunta kuɗin lasisi da rashin cika wasu ƙa'idoji na daga dalilan soke lasisin kamfanonin. Hakanan bankin ya kafa wata ƙa'ida ta duk kamfanonin su tabbatar sun tura kimanin kashi 75 cikin 100 na kuɗin ƙetare da abokan hulɗarsu ta hanyar na'ura. Hakika waɗanda aka soke wa lasisin na ƙorafi ba a yi musu adalci ba da rashin barin cikar wa'adin ɗaukar matakin. Kazalika a jerin kamfanonin da aka bari kimanin 700 an ga an maimaita sunan wasu kamfanoni fiye da sau ɗaya. Daga ƙetare kuwa, shugaban gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da aka daɗe a Najeriya. Cikin makon da ya gabata ne shugaban ya sanar da ranar 6 ga watan Mayu mai zuwa a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Yayin da yake jawabi ga dandazon magoya bayansa a ranar Asabar, Mr. Deby ya shaida musu cewa zai tsaya takara, inda ya ce ya karɓi takardar tsayawa takarar. Hakan na zuwa ne kwana 3 bayan mutuwar jagoran adawan ƙasar Yaya Diallo a lokacin wata arangama da jami'an tsaro a ofishin jam'iyyarsa da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kira a gudanar da bincike game da kisan Diallo, wanda ɗan uwa ne ga Muhammad Debi. Janar Muhammad Debi ya hau karagar mulkin Chadi a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa, wanda ya jagoranci ƙasar na tsawon shekaru 30 a wani gumurzu da 'yan tawaye. A rantsar da Muhammad Debi mai shekaru 39 a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a shekarar 2022, inda ya alkawarta mayar da mulki hannun farar hula cikin watanni 18, sai dai daga baya ya tsawaita wa'adin zuwa shekaru 2. Kafafen yada labaru a Mogadishu sun ce iyayen wani yaro na neman diyyar ɗansu wanda ake zargin sojoji sun kashe a mashigar Sinai take kusa da Masar. Wasu shaidu da aka tattauna da su sun ce wata mata ta kuma jikkata, inda suka ce sojoji sun buɗe wuta kan mutanen da ke fita waje. Mutanen sun ce suna so a cire ko kuma a sauya wani jami'i a lardin Banadir wanda suke zargi da hannunsa a lamarin. Iyayen yaran sun ce suna neman haƙƙinsu daga gwamnatin Somaliya. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta sake harba wani jirgin saman Rasha Su-34 lokacin da jirgin ke ƙoƙarin harba bama-bamai a wasu yankunan ƙasar. A cewar sojojin ƙasar ta Ukraine, sun ce lamarin ya faru ne a ranar Juma'a 1 ga watan Maris. An rawaito cewa wannan shine jirgin saman Rasha mai suna Su-34 na shida da sojojin Ukraine suka kakkaɓo a makon nan. Sojojin Ukraine ɗin sun yi ikirarin cewa sun harbo jiragen yaƙin Rasha 13 a cikin makonni 2 kacal a cikin watan Fabrairu, sama da wanda suka yi a watannin baya na yaƙin. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a daidai lokacin da ake shirin shiga watan Ramadan. Ana sa ran cewa watan na Ramadan mai alfarma zai fara ne daga ranar 10 ko 11 ga Maris. Da aka tambaye shi ko yana sa ran cimma yarjejeniya a lokacin, Mr. Biden ya ce, "Ina fatan haka, har yanzu kuma muna aiki tukuru akan hakan." Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawa kan tsagaita wuta da kuma ƙara matsin lamba ga Mr. Biden da ya taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin. Yarjejeniyar da aka tsara za ta dakatar da ayyukan soji na tsawon kwanaki 40 tun daga farkon watan Ramadan, sannan kuma za a ƙara kai kayan agaji zuwa Gaza, kamar yadda wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An kuma bayar da rahoton cewa yarjejeniyar ta ƙunshi sakin fursunonin Falasɗinawa da kuma sakin Isra'ilawa da ake garkuwa da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tawagar da ta aike Gaza ta gano mutane da dama da suka jikkata a Gazan, yayin da Isra'ila ta amsa cewa dakarunta sun buɗe wuta ga dandazon Falasɗinawa da suka dabaibayi ayarin kayan agaji saboda dalilai na tsaro. Mai magana da yawun sakatar Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa likitoci da suke kai ziyara asibitin Alshifa sun ga Falasɗinawan da suka jikkata a lokacin da suka je karɓar kayan agajin, inda aka kai mutum sama da 700 da suka ji rauni da kuma gawawwaki 70 asibitin Alshifa. Shugabannin ƙasashen duniya sun buƙaci a gudanar da bincike tare da kiran tsagaita wuta ta wata 5 a yaƙin Gazan. Labaran duniyar kenan, Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.